Bayan Allah, huɗubanmu ta wannan mako, ta wannan sati, ta wannan rana ta Juma'a, tana bayani ne akan mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba da labarin wasu abubuwa guda biyar, ya ce idan suka faru a cikin al'ummarsa, to Allah zai musu sakamako mummuna guda biyar. Idan muka aikata wasu abubuwa na laifuffuka guda biyar, to za mu ga wani bala'i da zai faɗo mana guda biyar. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wannan sama da shekaru 1400. Ya ce, in dai al'umma ta aikata wata taɓargaza, wasu laifuffuka guda biyar, to fa za su ga sakamakon wannan laifi guda biyar, hamsun bi hamsin. Abu biyar zai jawo abu biyar. Saboda haka in an shiga halin yanayi na ƙamfar tattalin arziki da wahalar rayuwa da ƙunci, kowa yana ƙoƙari ya bayyana dalilinsa ta mahangar abin da ya sani. Masanin tattalin arziki in ya tashi bayani sai ya faɗi dalilansa ta ɓangaren abin da ya sani na tattalin arziki, cewa da za a yi kaza, da za a juya kaza, da za a ƙwaƙulo kaza, da za a sai da kaza, da za a riƙe kaza, da za a saki kaza, da kaza bai faru ba. Kuma haka iya iliminsa kenan, iya fahimtarsa kenan, ko bai wa kowa laifi ba, domin ya kalli abin ne ta tattalin arziki, mahangar tattalin arziki. Wanda yake siyasa shi kuma zai kalli abin a siyasance, ya ce watakila da ba dan an tafka kuskure a wajen zaɓe, an zaɓi kaza ko kaza ba, da kaza da kaza aka yi, da kaza bai faru ba. Shi ma ko ba za ka ce bai yi daidai ba, domin shi ma a mahangarsa kenan ta abin da Allah ya hore masa na ilimi. Haka nan masanin harkar tsaro shi ma zai kalli abin ta fuskar tsaro, ya ce watakila da an sassauta ɓangare kaza, ko an buɗe bodoji kaza, ko ba a yi kaza ba, da ba za a shiga hali kaza ba. Kowa da ilimin da Allah ya hore masa, kuma ta mahangar iliminsa zai yi bayani. To shi ma malami ba laifi yawa kowa ba in ya ce shi ma a mahangarsa Allah aka taɓa, dokokin Allah aka taka, saɓo ne yayi yawa, laifi ne yayi yawa, ƙazanta ce ta yawa, shi yasa ake shiga bala'i. In malami ya faɗa haka, shi ma ya faɗa ne ta mahangar abin da wato ainihin ya sani da kuma abin da Allah ya hore masa na sanin Allah da dokokin Allah da kuma ƙa'idodin da Allah ta'ala ya sanya na zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'una. Allah ta'ala yana da dokoki, yana da ƙa'idodi, yana da sharuɗa da ya shimfiɗa wa bayinsa. Idan aka taka waɗannan ƙa'idodi, aka karya waɗannan sharuɗa, aka ƙi bin waɗannan abubuwa da Allah ya shimfiɗa, to lalle za a ga ba daidai ba. Domin Allah ta'ala komai nasa yana gina shi ne akan hikima, kuma yana ginin shi ne akan sababi. Abubuwa suna faruwa da sababinsu, kuma akwai hikimar Allah a cikin faruwar komai, ko mai daɗi ne ko mara daɗi ne. Yace wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sannan komai ke faruwa akwai shimfiɗa da dalili. Mu a musulunce an koya mana wasu ɗabi'u guda biyar. Waɗannan ɗabi'u guda biyar shimfiɗa ne akan waɗannan abubuwa guda biyar da za su faru. Abu na farko, mu imani da Allah, mu girmama dokar Allah, mu girmama manzon Allah, mu girmama Alƙur'ani, mu girmama yi na yi bari na bari na Allah. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, mu yi ilimi, mu yi karatu. Musulunci bai yarda da zaman jahilci ba, bai yarda mutum ya zauna bai san addininsa ba, bai san zamaninsa ba, bai san rayuwarsa ba, bai san daga ina yake ba, bai san a ina yake ba, bai san ina za shi ba, bai san me zai faru ba. Wannan kuskure ne. Sana abu na uku, musulunci bai yarda da zaman kashe wando ba. Ya ce kowa ya tashi ya sana'a, kowa ya tashi ya aiki. Wa qul i'malu, ku tashi ku yi aiki. Allah so ki ai aiki. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Allah ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ya buɗe ƙofa ya ce ku tashi ku yi sana'a, ku tashi ku yi noma, ku tashi ku yi kiyo, ku tashi ku yi kasuwanci, ku tashi ku nema.
Allah bai yarda a zauna a ƙi yin sana'a, a ƙi yin aikin yi, a ƙi dagewa, a ƙi dagewa wajen neman duniyan nan ba. Wani mai hikima ya ce ka nemi duniyarka da kyau kamar ba za ka batta ba, kuma ka nemi lahirarka da kyau kamar gobe za ka mutu. Ma'ana ka haɗa neman duniya, ka haɗa neman lahira, domin musulmi so yake a bashi fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan kuma waqina azaban nar. Allah kai mana mai kyau a duniya. Ya ake samun mai kyau a duniya? A tashi a san duniyar, a amfana da duniyar, a sarrafa duniyar, a yi amfani da duniyar ta hanyar da ta dace. Haka nan kuma ya ake samun lahira mai kyau? Allah ya ce a yi, a tashi a yi. Allah ya ce a bari, a bari. Allah ya baka, ka gode. Allah ya hana ka, ka yi haƙuri. In ka yi laifi ka tuba, ka istighfari, ka koma zuwa ga Allah. Waɗannan abubuwa guda biyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masahabbai, bayan ya tara sahabbai ya ce musu, wato akwai abubuwa guda biyar, ya ma'asharal muhajirin, ya ce ya ku dandazan muhajiruna waɗanda suka yi hijira suka baro garuruwansu suka taru a Madina domin Annabi alaihi salatu wassalam ya koya musu addini. Ya ce khisalun khamsu, ga wasu ɗabi'u biyar, izabtulitum bihinna, idan aka jarabce ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ya ce amma ina roƙa muku Allah kada a yi zama a zamanin ku zai faru. Wato da Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya masa habbai wasu bala'o'i biyar za su zo, sai ya musu addu'a ya ce Allah ya sa ba a zamanin ku za su faru ba. Lam tazharul fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim allazina madaw. Yace alfasha, laifuffuka, sabo, taɓargaza bata yaɗu, ta fantsama, ta game gida da loko da saƙo, ana aikata alfasha tun ana yi a ɓoye a ɗaki a rufe, har ta zama alfasha ta fito fili, ana bayyana ta, ana yin ta a fili, ana bayyana ta, ana kira zuwa gare ta. Alfasha ta samu gindin zama, ta samu goyon baya. To Allah ta'ala idan kuka yi haka, to zai saukan muku da bala'i, zai saukan muku da annoba, zai saukan muku da ciwuka waɗanda ba a taɓa jin labarinsu a zamanin da ya wuce ba. Daga kanku za a fara wannan cututtuka da waɗannan bala'o'in. Idan dai har alfasha ta samu ɗaurin gindi, ana yin ta, ana goya mata baya, ana yin ta a fili, babu mai hanawa, to ainihin bala'i zai sauka a cikin al'umma. Yau kaga alfasha, masu yin alfasha, masu aikata laifi, masu ɓarna, ba ma sa jin komai, ba ma sa jin komai, yin abansu suke yadda suka ga dama. To idan wannan ya faru, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai sauka muku da cututtuka da masifu a cikinku. Da haka mu taru mu haɗa hannunmu da ƙarfi, mu hana masu aikata ɓarna ɓarna, Allah zai ji kanmu. Idan muka bari ana ɓarna, kace ba ɗana ba ne, ba abokina ba ne, ba unguwarmu ba ne, ba a yankinmu ba ne, ba mu ba ne, to shikenan masu yin za su jawo bala'in da zai haɗa kowa da kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassatan. Doka ta biyu ce walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bis sinina wa shiddatil mu'nati wa jawri sultani alaihim. Idan mutane suka dinga tauye mudu da sikeli na awo, yau sikeli na awo ya zama ba a cika shi. Kwanan nan 'yan kasuwa suka zo mana da ƙara daga kasuwar Kwari cewa atamfofi da yadiddika da shaddodi da lesi waɗanda ake aunawa a ce yadi 6 ko yadi 12 ko mita 30, sai ka zo ka tara ba yadi 3, ba yadi 2, ba yadi 1, ba kaza. In ka je gidan mai sai a matse mitar a zuba maka rabin ko kwata na wato ainihin lita, kuma a karɓi kuɗin lita sama da 600 a hannunka. Sannan masu shinkafa sai su tauye a cire, an kawo mana wasu na sai su dinga cire rabin kwano daga kowane buhu. Akwai wani abu da za a soka cikuma, za a soka sai a cire rabin buhu. An kawo mana wasu masu leda, su kuma wato ainihin ledar sai su je su cire kowace guda 100 ce a ciki, sai su mai da ita 50 50, sai su cire kuma su sayo da mutane a sunan 100. Kai har mai sai da gyaɗa ta lotsa gwangwanin ta ƙasa. Shinkafa, masu awon masara, masu awon gero, masu awon shinkafa, masu awon tauye mudu ya zama ruwan dare. Tauye kwanan awo ya zama ruwan dare. Ba za ka je ka sha lita, har ce ake wani gidan mai ya fi lita mai kyau. Buhun masara, buhun shinkafa, buhun gero, buhun siminti, buhun katan ɗin taliya, makaroni, Ainihin fulawa, sukari, duk an sa ha'inci a ciki. An sa ha'inci a ciki. Ko a baka mara kyau ko kuma a rage maka mai kyau. Wannan ya zama ruwan dare, da shi ake arziki. Suka ce mana duk kwantena ana asaran miliyan 6 wajen cirewa mutane yadi bibi, yadi uku uku, yadi hurhudu. Kuma suka kawo mana atamfar, muka auna a Hizba, muka ga bata cika ba. Muka kira 'yan kasuwa, shugabannin gaba ɗaya, muka ce muna jan kunnenku, ku kaɗai fa wannan musifa za ta iya jawo mana bala'i a cikin al'umma. Domin wailul lil mudaffifina tana nan tana aiki akan al'umma. Allazina izaktalu an yasta wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Wailul lil mudaffifin tana nan a wajen aiki, ba za ka zo aiki da wuri ba kuma ka tashi da wuri. Wailul mudaffifina tana nan a wurin rashin kula da fayil. Fayil ya taru a gabanka, yayi tozo, fayil ɗin mutane baka zo ka sa hannu ba, yana ci walil mudaffifina. Rashin kula da ka'ida aiki da itikaninsa duk yana ƙarƙashin walil mudaffifina. Rashin kula, ka bar matarka da yunwa, ka bar ƴaƴanka babu ilimi, duk yana ƙarƙashin wailul mudaffifina. Domin ka tauye musu abinci, waɗannan ka tauye musu ilimi, waɗannan ka tauye musu tarbiyya. Allah zai kama ka akan tarbiyyar ƴaƴanka, zai kama ka akan rashin basu ilimi, zai kama ka akan haihuwarsu da kai kuma ka ƙi ka kula da tarbiyyarsu, ka zubar da su akan titi suna bara. Yara ga su nan a ƙarƙashin railway, daga nan har ƙarshen railway ɗin nan na cikin Kano, dama ta bayan gidaje bi, an samu yara a gurin, a nan aka haife su, a nan suka girma, a nan suka yi wayo. An je an tattaro su, kowa ya zo ya faɗi babansa, suka ce ba mu da baba. Wannan gurin da kuka ɗauko mu, a nan aka haife mu, a nan muka girma. Haka murna muke da kuka ɗauko mu domin za ku ba mu abincin yau. Tashi muke da safe mu shiga al'umma, abinda muka wafto ko muka ɗauko ko muka yi sana'a muka samu, shi muke zuwa mu rayu. Amma a nan gurin da kuka ɗauko mu, a nan aka haife mu, a nan muka girma. Irin waɗannan yaran suna nan ɗaruruwa, ba su da makoma, ba su da iyaye. Irin su ne time bomb. Idan wani mai mummunan manufa ya zo ya tattara su, ya ɗauki bindigogi ya ba su, ya ce su dinga kashe mutane, dama ba tausayi, ba rahama, ba jin kai a zuciyarsu, don ba wanda ya taimake su a rayuwa. Duk wannan yana ci walil mudaffifin. Barin ƴaƴanka ba tarbiyya, barin ƴaƴanka ba ilimi, barin ƴaƴanka babu sana'a, ka bar matarka cikin wahala, ka bar wato ofis ɗinka, ka bar kasuwarka. Wannan duka yana cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, idan al'umma suna irin wannan, to Allah ta'ala zai sauka musu da bala'i guda uku. Na farko, ukhizu bisinin, za a jarabce su da fari, za a jarabce su da rashi, za a jarabce su da kamfa. Ga arzikin ba abincin, ko ga abincin ba arzikin, ko rashin zaman lafiya ya yawa. Wa shiddatil mu'na, da tsananin rayuwa, da tsananin kunci, da tsadar abinci, da wahalar abinci. Wa jawru sultana alaihim, da kuma zaluncin shugabanni su dinga zaluntar su. Walam yamna'u zakata amwalihim, sannan wanda suke da arziki su ki fitar da zakka. Wallahi da ana zakka yadda Allah ya ce, ana fidda ita yadda Allah ya ce, kuma ana ba da ita yadda Allah ya ce, ba za mu samu kanmu a wasu yanayin ba. Domin Allah ya ba wasu don su taimaka wa wasu, ya ba wasu don su tallafi wasu, ya ba wasu arziki mai yawa, ya ba wasu talauci mai yawa. Sai ya ce a ɗauko 1 bisa 40 daga sama a sako da shi ƙasa. Yanzu karkar duk mai arzikin da ka shina, in dai tsakaninsa da Allah zai raba arzikinsa 40, ya ɗauko ɗaya kuma ya bi ka'idar da Allah ya ce a raba, wallahi za a samu sauƙi. 1 bisa 40, kana da miliyan 40 ka kawo miliyan 1, in kana da miliyan 100 ka kawo miliyan 2 da dubu 500, in kana da biliyan 1 ka ba da miliyan 25. Idan ka fidda miliyan 25 a cikin biliyan 1, ka ce wannan miliyan 25 ina son a rabawa mutane kamar haka, kowa a koya masa sana'a, a bashi jarin 250,000, kenan duk miliyan 1 za ta amfani mutum huɗu. To hurhudu sau 25 nawa zai kama? Hurhudu sau 25 nawa? Mutum nawa? Mutum 200. To kuɗinka na zakkarka ta biliyan 1 za ka tashi tattalin arzikin mutum 200 in an ba kowa 250,000 ya je ya fara sana'a. To ina ga wanda yake da biliyan 10, ina ga wanda yake da triliyan, ya fidda 1 bisa 40 ya yi wannan tsarin A nemo masa masu sana'a, masu zuciya, ba 'yan abamu mu kashe ba, 'yan abamu mu juya, mu ma mu samu abin da za mu ba wani. A koya musu sana'a, a danka musu wannan kuɗin 250,000 50, a ce kuma ku je ku ja jari, Allah ya muku albarka a ciki. So da haka rashin fidda zakka na awaki, na shanu, na gero, na sauran kayayyakin noma da dukiya da arziki da Allah ya ma wasu, wani ya tashi fidda zakka sai ya ba 'ya'yansa, ya ba matansa, ya ba 'yan uwansa, wani ma sai ya ba mai kuɗi ɗan uwansa. Akwai wanda ya gaya mun, ya ce wani ya aiko masa miliyan 50, ya ce to ni shi kansa yana fidda zakka da tafi miliyan 50, amma an aiko masa shi ma miliyan 50. Saboda muguntar ka abawa na ƙasa. Wani ya tashi raba zakka sai ya yi ta mutsi mutsi yadda ba za ta amfani wanda aka ba ba. Sai ai layi yana ba da 5,000 5,000 ko 10,000 10,000, wani ma 1,000 ɗaya. A wajen karɓar 1,000 ɗan har mutum ɗaya mutu, wanda in an tara kuɗin bai kai diyarsa ba, domin diyar rai ta fi miliyan 150. Amma wajen raba masa 1,000 an shaƙe mutum ɗaya mutu. So da haka in ba za a abin da Allah ya ce akan dukiya ba, ba za a fitar da haƙƙin Allah ba, to za a gamu da wannan musifar, ita ma tana nan tafe. Kuma ya ce sai an jarabce su wato ainihin da rashin ruwa, da rashin ruwa za a jarabce su. Allah ya ce, Annabi ya ce da ba dan dabbobi ma Allah zai daina ruwa. Ashe za a kai lokacin da ɗan adam saboda lalace wasu albarkacin dabba yake ci a ci da shi. Saboda akuyar gidanka sai a yi ruwa, kai ma sai ka ci moriyar akuyarka, ka ci albarkacin akuyar gidanka. Sannan ya ce ba su warware alƙawura ba, mutum ya dinga alƙawari yana warewa, sawan alƙawari ne na shugabanci ko alƙawari ne na kai kanka, ka ɗau alƙawari ka ware, ka ɗau a yarjejeniya da kai ka karya. Mutumin da ya mai da alƙawari ba a bakin komai ba, ya mai da yarjejeniya a bakin banza, ba ruwansa, mayaudari ne, mai cin amana ne, maƙaryaci ne, mai ƙarya ne. Wato sai Allah ta'ala ya wato saukar da maƙiyanka a kanka. Din da maƙiyinka ya zo, komai addu'a ka maƙiyinka ya sami, sai ya kai nasara sai ya same ka. Sannan ya ce mutane, shugabanni da al'umma su watsar da littafin Allah, su watsar da Ƙur'ani, ba sa hukunci da shi, ba sa tuntuɓarsa, ba sa yin abin da Allah ya ce Alƙur'ani, suka watsar da Ƙur'ani suka kama son zuciya, to sai Allah ya sanya rigima a tsakaninsu. Kullum ita rigima cikin gida, musulmi ya ɗau bindiga, ɗan uwansa musulmi zai harba. Musulmi ya ɗau makami, ɗan uwansa musulmi zai sara. Musulmin ya tashi sharri, ɗan uwansa zai wa. In ya tashi mugunta, ɗan uwansa zai wa. Mun hana junanmu mu ci gaba, muna yi wa juna sarki ya hana dawa tsayuwa. Kowa so yake bige ɗan uwansa, ya make ɗan uwansa, ya ɗan uwansa sharri, ya ɓata masa suna. Shikenan sai kaga kullum mun cinye kanmu, mun lalata kanmu, muna wa kanmu hassada, muna wa kanmu ƙeta, muna wa kanmu mugunta. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan ba a aka watsar da littafin Allah, to kowa ya kama son zuciya. Shi dama son zuciya iri iri ne, kowa da irin nasa, ba a taɓa haɗuwa akan son zuciya. Saboda Allah muna tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa bismikal azimul a'zam allazi iza du'ita bihi ajabt wa iza su'ilta bihi atait. Allah ka yaye mana wannan damuwa. Allah halin da muke ciki ko ma wani dalili ne, sawa'un dalili ne na siyasa ko dalilin tattalin arziki ko dalili ne na addini ko dalili ne na rayuwa ko na tsaro ko ma wani dalili ne, Allah kafi mu sani. Mu dai muna cikin damuwa, muna buƙatar agajinka da taimakonka da tallafinka da tanyonka. Allah ka shiga lamarinmu. Allah muna roƙonka kyautata halayenmu, ka kyautata ɗabi'unmu, ka inganta tattalin arzikinmu, ka inganta tsaronmu, ka inganta zaman lafiyarmu, ka inganta abin hannunmu. Allah ka ƙara mana imani da wadata, ka ƙara mana imani da albarka. Allah ka yi mana albarka, ka gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, ka sa mu zama naka. Allah ka yaye mana damuwa, ka yaye mana talauci, ka yaye mana fatara, ka yaye mana bala'i da musifa da kashe-kashe da annoba da tsadar kayan abinci. Allah duka yaye mana. Allah duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah muna roƙonka ka shiga ka yaye mana. Allah muna tunkara azumi, wannan lokaci ne mai albarka. Allah ka sassauta bayan ka su maka ibada cikin kwanciyar hankali. Allah azumi ya taho, abinci ya yi tsada, ana neman kayan shan ruwa da kayan buɗe baki. Allah ka sako da farashi, Allah ka sako da farashi, Allah ka karya farashi. Allah kowane dalili ne ya jawo tashin kayan abinci bai fi ƙarfinka ba. Allah mun kai ƙara gare ka, Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka kawo mana sauƙi a cikin lamarinmu baki ɗaya. Allah ka gyara halayenmu. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاتكم.